Manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da zai yi wuturi raka'a uku yakan yi shi a ɗaya daga cikin sifofi guda uku. Ko dai ya yi raka'a biyu ya yi sallama, sannan sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya yi sallama. Ko kuma wani lokacin ya raka'o'i guda uku a haɗe, ba zai zauna ba sai a ta ƙarshe ɗin ya zauna ya yi tahiya ya yi sallama, ko kuma ya yi raka'a biyu ba zai sallama ba sai ya tashi sai kuma ya kawo raka'a ɗaya sannan ya zauna ya yi tahiya ko sai ya yi sallama. Lallai na faɗa haka, kuma idan ka duba cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani Qiyam Ramadan za ka samu wannan. Illa iyaka guda biyu su suka fi rinjaye wajen inganci sama da shi na ƙarshe da na ambata. Ko dai mutum ya raka'a biyu ya tahiya ya sallama sannan ya tashi ya kawo raka'a ɗaya ya tahiya ya sallama, ko ya raka'a uku a hadisi. Domin shi wancan na raka'a biyu ba tare da sallama ba sannan a kawo ta uku, duk da an tattara an inganta hadisin, to amma kuma shine marjuhi ko kuma shine mafi ƙarancin abin da annabi yi, abin da dai furin jaye guda biyu.